الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وأنعم وبارك وأكرم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin yardar Allah, kamar da a dukkanin mako muka saba, wato karatun wannan littafi na Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furud al-A'yan, wanda sharhi ne da littafin Muktasar na Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, wanda aka fi sani da littafin Ahlari. Allah ya ji kansa da gafara. Yau cikin yardar Allah muna kan darasi na 75, kuma ɗori ne ko ci gaba a cikin babin da ke bayani na sujudu sahwi, wato sujjada ta rafkanwa. Bayani da yawa ya gabata dangane da abin da ya shafi bayanin rafkanwa, wanda cikin sallah ya samu kokonto ko ya rage ko ya daɗe, to waɗannan sujjadu za su biyo, wato wanda ake yi kafin sallama ko kuma wanda zai faru bayan sallama. Wanda zai faru kafin sallama shi ake kira kabali, wanda yake faruwa bayan an yi sallama to shi kuma ba'adi. Ba wata rikitarwa da mutum zai samu, abu ne wanda yake mai sauƙi. Inda matsala take, masu yi wa karatu a sha ruwan tsuntsaye ko suke tserewa karatu, ba sa halartar karatu, ba sa son karatu, ba sa sha'awar karatu, wannan shine sai ya tambaya. In an ce me kabali me ba'adi, to sai shirgo ma wani shirme ya maka maka. Allah kyauta. To za mu tashi a inda malai yake cewa wa man ja'athu aqrabun aw hayyatun, wanda ya zama na cewar yana cikin sallah sai kunama ta zo masa, aw hayyatun ko kuma maciji. Gashi ko mawaƙi yana cewa da kuɗi da maciji, ya ce maganinsa kashewa ko? Eh, in an gansa a kashe su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kashe maciji. Wannan kunamar ita kanta bala'i ce, a kashe ta, saboda in ka batta za ta yi ma illa. To kana sallah sai ga sun zo, ya za a yi? Kisan dai za ka yi. To sai ya zama na faƙatalaha, sai ya kashe macijin nan ko kuma kunaman nan. Ya hukuncinsa? Mala ya ce falashi alaihi, ba komai a kansa, ba zai kabali ba, ba zai ba'adu ba, saboda ya tsaya ya yi kisan, abin da ya yi daidai, ya kwaci kansa. Karkace dan kana sallah ka ga abin da zai halakar da kai sai ka ce babu ruwanka, ya zo mana, ai kana tare da Allah. An sani kana tare da Allah, to amma ga abin da Allah yake so ka yi, ka kwaci kanka a ko ina ne. Tunda kun ga ko da a filin filin yaƙi, idan ana yaƙi ba cewa ake mutane su tada sallah saboda lokacin sallah ya yi kawai shikenan ba, a'a, akan rabu ne, wasu su yi gadin masu sallah, wasu su zo a yi sallah da su. Da haka abin da shari'a ta nuna wanda za a fara sallan nan da su, da abin da waɗannan da aka yi da su ɗin za su tafi su masu sake tsarewa, waɗannan su zo su jono, saboda haka ra'ayi sallah a gama. To kun ga haka ake yi, sai an samu wasu da za su tsare, wasu da za su lura kafin wato wannan ba shari'a ba ta ce kawai shikenan ai kawai a dakata a sauke makamai, a kuka yi wannan kun yi kanku wauta, domin za ku zo kuna cikin yi kuma shikenan zuwa kashe ku gaba ke ɗaya. To wannan babu wani laifi kamar da malam ya ce. Inda illar take ya ce illa an ya tula fi'lahu, sai dai idan aikin nasa ya tsawaita, idan wajen kisan ya ɓata lokaci, ya yi ta tayi, ya yi can ya biyan make, ya bi can ya make, to idan ya yawaita to nan matsala take. Au yastadbira alqibla, ko kuma sai ya juya wa alqibla baya. Garin wannan buge-bugen da zai kashe macijan ko kashe kunama, To sai ta kai ga kawai kuma yastadbir alqibla, ya juya alqibla baya. Kun ga wanda ya bar alqibla, an yi karatun nan a baya, wannan sallarsa ta tashi daga aiki. Amma in dan ya dan juya ya muskuta kudu ko arewa dan, amma wannan bai sa ya bar alƙibla, bai ba alƙibla baya ba, amma yana juya mata baya, wannan kuma ya fita daga tsarin sallah, ya shiga wani abu. Shine sai mala ya ce shi kuma hukuncin da zai biyo masa baya, fa innahu yaqta, kawai zai yanke sallarsa, zai yanke sallah. Da wani dalili? Dalilai guda biyu. Ya zama na cewar ya tsawaita aikin yayi yawa, ba a san aiki yawa a sallah. Shi ma wannan karatun mala ya faɗa mana a baya. Wanda ya ɗan yi aiki ɗan kaɗan ya ce ba komai, amma wanda ya aiki mai yawa, to kun ga ya samu matsala. To da yawaita tsawaitar aikin, abu na biyu shine juyawa alƙibla baya. To wannan ne zai janyo fa innahu yaqta, sai kuma ya yanke wannan sallah tasa. To wannan shine abin da mala ya bayani a cikin sharhi. Mala ya ce annal musalli, shi mai sallah, idza kana fi salati, in ya kasance a cikin sallah, wajadahu aqrabu aw hayyatun, sai ya zamana maciji ko kunama zo masa, aw shabbahuma, ko kuma abin da ya kama da su. Ashe ba wai an taƙaice ne sai maganar kunama da maciji ba, wani abin yana iya zuwa sabanin waɗannan kuma shi ma mai illa ne. Cinnaka, baka san na gida ba ko shi zai iya zuwa zai cije ka, sai ka ƙyale shi. Wataƙila in kai sujjada akan shi za ka je kai sujjada kuma ya cije ka. To tunda shi ma yana da illa, bai kama gabansa ba, kashe shi. Da abin da ya kama da duk waɗannan abubuwan da za su iya wato kawo mutum cikas, to shari'a ta ce a kashe. Wa huwa fi salati, alhali yana sallah, faqatalaha, sai ya kashe, fala shay'a alaihi, babu komai akan shi, ai fala sujuda alaihi, babu sujjada a gare shi. To hadha idza lam yaqil fi'luhu. Mala ya ce to wannan fa idan ya zamana bai tsawaita a cikin aikin kisan ba, idan bai tsawo ba kamar yadda bayani ya gabata, to shikenan. Li'anna al-qalil al-fi'l jiddan mughtafar, domin ainihin wato yin aiki kankani sosai, ya ce abin gafartawa ne. Wannan Allah ya riga gafarta, ba komai. Wa amma idza tala fi'luhu, amma idan aikata shi ya tsawaita, ala zalika, bisa haka, aw istadbara al-qibla, ko ya juya al-qibla baya, fa innahu yaqta'u as-salah, wannan zai yanke sallah. Kun ga sai yanke sallah. Wa yabtada wa thaniyan, sai kuma ya fara ta a karo na biyu da aka yi ɗauko sabuwa. Eh, wannan karatun a fayyace yake. Kaga abin da zai halakar da kai, zai cutar da kai, wanda kuma ya halatta kashe shi, to ka tsaya ka tsaye da sallar ka, ka kashe. Idan ka kashe, ka ɗora sallar ka, ka ci gaba. Idan ya zama na garin kashewa abin nan tsayuwar sallah wannan ka tsawaita, to matsala ta afku, sai ka yanke sallah, ka gama wancan aikin kata da sabuwa. Ko sai ya zama na sai ka juya sai ka ba alƙibla baya, to ma nan ma ka yanke sallah. Amma in wannan bai faru ba, sallar ka tana nan, kawai ci gaba za ka yi, kuma ba ƙabali kuma ba ba'adi. Wannan haka karatun yake. Allah ya sa mu dace. To malam sai ya ce wa man shakka, wanda ya kokonto, hal huwa fil witri, wai shin a cikin wutri, aw fi thaniyati shafa'i, wai a raka'ar wutri yake ne yayi kokonto, yana raka'ar wutri ko yana cikin na shafa'i? An san shafa'i, an san wutri. Waɗannan raka'o'i da ake yi da suke kama daga guda uku, biyu su ne shafa'i, wannan ɗaya ta ce wuturi, ma'ana ta ƙarshe kenan. Ana iya jona su da a yi sallama ɗaya, ana iya rabawa a yi guda biyu a yi sallama a tashi, kuma sai a kawo guda ɗaya ita ma a yi sallama. Wannan dai ya yi daidai. To sai ya zama na kokwanto ya zo wa mutum, waya ta nawa yake ne? Shin yanzu wutarin ya fara, yana ta ukun, ko a'a a cikin ta biyu yake, yana ɓangaren shafa'i? To sai Malam ya ce shi kuma ga hukuncinsa, kar ya wani wahalar da kansa, domin zai zauna ya ɓata kansa lokaci. In dai har wannan kokwanton ya kama shi, to ja'alaha thaniyatan shafa'i, ya sanya shi kawai a ɓangaren na biyu, ya rinjayar da shi a can.
Saboda haka ko da a na ukun yake, ai yayi kokonto. To yanzu ba zai zamanto wuturi ba, sai ya zamanto cikon biyun shafa'i ne. Cikon shafa'i ne. Ko tasbihi kake yanzu, subhanallah, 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 sai da ka zo na 30, sai kai tsammanin cewar kai yanzu ai kamar wannan 30 kai ne ko ku 28. To sai ka dawo daga kan na 28 ɗin ka ɗauka, saboda kokwanton da ka yi. To ka kokwanta, to dawo na bayan, dawo inda ya fi kaɗan ɗin ka jono, ka cike. Saboda in ka ɗora a na sama zai iya zamantowa ka yi tawaya. To gara a ce riɓanyawa ka yi. Kun ji yadda shari'a take. Wannan ba wai kitabun ra'as ba ne, ba kunnen ka ba ne, ba kawai abin da ya mutum daɗi ba ne saboda haka kawai yanke hukunci ya ce shi kenan. A'a, shari'a ce take magana ga yanda za ka yi. Ko ɗawafi da mutum zai zo yana kewaye ɗakin Allah, an ce kewaya sau 7, to shikenan sai yanzu ya kewaya ya kewaya, sai kokonto ya zo masa, shi wai shin shida ne ko ku bakwai na yi? To kawai shikenan sai mai da shi guda shida, ya ci ko ɗaya, me wahala? Ba wani wahala. Yanzu ne mutane sha'anin ibada ke musu wahala, komai gaggawa, komai cikin sauri. Ba zai to sallar ba sai a ƙurataccen lokaci, ba za a tada sallar tare da shi ba. Duk wannan alherin da yake cikin fara sallah ko jiran liman bai san shi ba, ko yayi watsi da shi. Alherin da yake samu idan ya zauna, zaman da yayi ko nafilar da ya zo a cikin masallaci, duk ya manta da wannan alkhaira. Muna ta yi wa kan hasara wallahi da yawa. Kuma lokacin mu ne shi muke ta ci, yana majalisa, yana chatting, yana kallo, yana kaza. Haba, kai baka san lokacin da zaka yi waɗancan abubuwan ko baka san lokacin da zaka yi ibada ba. Mutum ya zo ya ƙarar da lokacinsa, allazina darat a'maluhum fil hayatid dunya, sai mutum ya zo ya tozartar da gaba ɗaya lokacinsa kawai a cikin rayuwar duniya kawai, wanda ita kuma kun ga ɗan lokaci ne, jin daɗinta kuma ɗan ƙanƙani ne. Haka Allah ya faɗa. Kuma la hayatid dunya illa mata'un gurur. Da kawai ɗan jin daɗi ne na ruɗi. Kawai za ka dinga ganin kamar abin babba ne, kamar abin da daɗi, kamar abin wani abin alfahari ne, amma ba shi da wani alfahari. Abin bai da yawa, kuma lokacin ƙanƙani ne. Kai suke ganin kamar lokaci yana da wani tsawo. Shekara 60 za ka yi ko 70. Ka yi wutar gaske, ka ruga a guje, a ce kana da shekara 100 ko 120. To shi ma idan aka kai ka wannan ɗin, sai sa'ar gaske a ce da kafa da haƙori akwai ido. Ko da da wannan rauni ne ya riga ya zo, sai a hankali. To ka ci ribar wannan rayuwar taka. Shi yasa ko me kake idan sha'anin ibada ya taho ma, to ka tsayar, ka daina, ka zo ka yi ibada, to ka je ka ci gaba da abin da za ka yi. Kuma ko da abin da za ka je ka yi ɗin, kar ka je ka yi abin da ya zama na cewar wallahi bai da amfani a cikin rayuwarka. Bari in muka gama. Saboda haka kar ka tozartar da lokacin da rayuwar. Rayuwarka kankanuwa ce, kamar yadda bayani ya gabata. Ka daure. Dama ai ba wai sai kana so ba. Ai daga cikin haƙurin da aka nuna za ka yi shine Asabar ala ta'atillah. Biyayyar da za ka yi wa Allah subhanahu wataala sai kai daure, sai kai haƙuri. An ce ka yi, ana sanyi, aka ce ka fito, ka fito, ka amsa. Kai kake da riba, kai kake da rayuwa a gaba. Rayuwarka guda biyu tana nan tana jira ka. Akwai ta barzakhu, akwai ta kiyama. Za ka shiga kabari, za ka yi rayuwa. Baka san iya tsawon lokacin rayuwar da za ka yi a ciki ba. Na biyu kuma za ka je tsayuwar alkiyama inda za a yi ma hisabi, wuta ko aljanna. Allah samu aljanna. To nan ma za a yanke shi ma. Nan ma akwai wata rayuwar. To kuma daga nan gidan duniya a yanzu wannan rayuwar da kake a nan za ka shirya wa wannan zaman na kabari, a nan za ka shirya wa zaman da za ka yi, ko kuma ranar hisabin ko kuma makomarka ta gidan aljanna ko gidan wuta. Duk a nan za a yi. Ba sai an je can ne za a yi ba.
To ashe sai kai da gaske, sai kai ɗamara, sai ka dage, sai kai ƙoƙari, sai kai himma. Abin da ake yi kenan. Da haka muhimmatu wajen yadda za mu samu mu gina kanmu kan alkhairi, mu gina kanmu alheri, kuma bayan mu yi kyau. Abin da ake so kenan. To kar mu dinga damuwa ɗin dan an biyo mu kuma aka ce ga yanda za mu jona juna. Don haka wa man shakka, wanda ya wannan kokwantan cewa hal huwa fil witri, a witri yake, aw fi thaniyati shafa'i, ko kuma annabiyin shafa'i yake, ja'alaha thaniyati shafa'i, to sai ya sanya shi akan wato nabiyin shafa'i. Wa sajada ba'da salami, ga kuma hukuncin da mala ya ce zai biyo masa baya, ya yi sujjada bayan ya yi sallama, ma'ana zai yi ba'adi, zai yi ba'adi. Thumma autara, daga nan kuma sai kuma ya tashi ya wutiri. Ma'ana ya yi raka'arsa guda biyu ta shafa'i, yanzu da ya kokwanton ya jefa a can, to sai ya zauna, kun ga sai ya yi tahiya, sai ya yi sallama, sai ya yi ba'adi. Idan ya yi ba'adi sai kuma ya miƙe, sai kuma ya wannan wutarin. To sannan sai mala ya ce wa man takallama baina shafa'i wal wutri sahiyan, wanda ya magana tsakanin shafa'i da wutari amma ya yi ne da rafkanuwa, sahiyan rafkanuwa ce, ya manta ashe sallah yake, saboda haka amma ya sallame, da ya shafa'i ya ce assalamu alaikum, zai tashi ya kawo wutari, sai kuma ya hau wani zance. To idan da rafkanuwa yi, malai ce fala shay'a alaihi, ba komai a kansa wannan, babu matsala. Amma wa in kana amidan, amma fa idan yayi da gangan, kuriha, an karhanta. Amma wala shay'a alaihi, shi ba komai a kansa. In ma da gangan yayi, ba so hakan ba, an kyamaci haka. Me yasa zai yi? Karkai inda aka ce karkai, karkai, ka tsaya a matsayin haka din. To amma kuma babu wani abin da ya biyo, ma'ana ba zai yi shafa'i ba, ba zai yi kabali ba, ba zai ba ba. Wannan ma kun ga an hutar da mutum kenan, an hutar da kai, ba ka da wata matsala ta wannan fuskar. To mala ya ce annal musalli, shi mai sallah, idza lam yadri hal huwa fi thaniyati shafa'i aw fil witri, ya zama ya za riski bai san cewar wato a tabi yake ta shafa'i ko akan witri yake ba, shafa'i na huwa ja'alaha thaniyata shafa'i. To kamar yadda hukunci ya gabata, ga irin hukuncin can da aka saka masa. Wannan hukuncin shine ya gina abin nasa akan cewa na biyu ne, to haka zai tashi. In ya gama, thumma autara, sannan kuma sai ya yi wuturi. Wuturin nan ba a yin guda biyu, la wuturana fi abin da ce fi laila, ba a wuturi biyu a cikin dare ɗaya. Idan a farkon dare kai yanzu an yi sallar isha'i, sai ka tashi sai kai sallar ka na wuturi, shikenan. Ko da ka tashi tsakar dare za ka yi ƙiyamun laili, za ka yi nafilfilanka, to in kai banda wuturi ba za ka maimaita ba, wannan kawai nafilfilin za ka yi. Idan kuma ka jinkirta, to shikenan, aka yi sallar isha'i, to ba za ka yi wuturi ba, to sai ka bari sai ka sanya wuturin ya zamanto shine ƙarshen nafilfilin da za ka tashi kai da daddare. To ya zama dai wuturi ƙwaya ɗaya ne, ko ka yi a farko ko kuma ka bari sai a ƙarshe kai. Duk wanda kai dai, to ya zama na ƙwaya ɗaya kai. To haka kuma wanda sai ya zama na cewar ya yi magana ba da shafa'i bayan ya gama shafa'i wal wutri da kuma wutri sahiyan, yana mai rafkanuwa. To idan wannan ne, to kun ga annal musalli, cewa shi mai sallah shafa'i, wanda yake sallar shafa'i wal wutr da wutri, yustahabbu lahu, to an so gare shi Allah ya takallamu fi ma bainahuma, kada ya magana tsakaninsu. Abin da ake so kenan, mustahabbi ne kar ya yi magana. Yanzu ya ce assalamu alaikum bayan ya yi shafa'i, to kar ya magana, kawai ya dora shi, kai juna mun cajan nan, kai zare mun wayan nan, kai karɓo mun wayata, kai na kai caji, je ka amso mun, ko ga idan saƙonni ne. Ko kuma yanzu yanda wayar take shikenan, sai ya ɗauko sai ya chatin ɗinsa, ka jira wannan, jira ina yin wuturi. Ka yi magana ai, ba ya rubutu ya cilla ba, to magana yake yi, magana yake yi. Kawai abin da za a yi kawai ka bari. Don haka mustahabbi ne, amma ba wani hukunci da zai biyo maka, ba ana nufin cewa sallar ka bata karɓu ba ko sallar ba ta yi ba, a'a.
Sallah ta yi, amma inda mushkilar take, ka rage wa kanka wani abu. Saboda idan kai abin da aka fi so, kaga kana da lada. In kai saɓanin haka kuma an samu matsala. Yawwa. To da haka sai a kiyaye. Amma mala ya ce fa in takallama sahiyan, idan ya zama na cewar yayi da rafkanuwa maganar, aw amidan koko a'a da gangan, fala shay alaihi fi zalika, dukka wannan mala ya ce babu wani abu a kansa. Ghaira annahu yukrahu lahu, sai dai cewa an kyamatan masa cewa zalika yin haka din mal amdi indi hadda gangan ne. Eh, shi yasa shi malam a karatun ya ce wa in kana amidan kuriha, idan ya zama na cewa da gangan ne, to wannan an kyamace haka, ba a san haka. To duk wannan gyara ne gare mu, kuma sauƙi ne a gare mu. Ba za ka rikice ba kun ga dan kana sallah. Da yawa na faɗa mana idan mutum yana cikin sallah sai ya zama na cewar ya samu kuskure na abin da zai sa ya yi shafa'i ko ya wutari, sai ka ga ya sallame. Saboda me? Rashin sani, ba zuwa karatu. An ce je ya karatu, ya ƙi ya karatu, sai TikTok ko yana kan social media, ana ta rigima, ana raye-raye, ana kiɗe-kiɗe, ana ta batsa. Balle mata su wannan sai ka fi tausaya musu. Yanzu wallahi wadda za ka ga tana wannan sakarci a cikin TikTok ɗin nan, ka ji tausayinta, tausaya mata. Ke da za ki zama uwa a gaba, za ki zama ƙarƙashin kulawar mijinki, kuma kina neman aljanna, kuma abin da yake yi ka sakan nan yana nan yana ta yawo a duniya. Ko kin mutu, ko kin mutu, yana nan za su yi ta buɗewa suna ta kallo. Kin saki baki, an faɗa miki malalla ya ce a kame baki, ke kuma kin ce haba mu yanzu muka fara, an zo ka fara fitsarar, sai ki fitsarar ki, ke kin gama da ƙarshe za ki koma wajen Allah, kuma zai tuhume ki me yasa kika yi. Yau yawan abin da yake kai mutane wuta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga su guda biyu, baki da al'aura. Yawan faɗi banza faɗi wofi, duk abin da ya zo maka ce sai na keta shi, sai ne sharri, sai ne makage, kaya ashar, kaya zagi. Sababul muslim fusuq qitaluhu kufur. Zagin musulmi fasikanci ne, yanzu manzon Allah. Rigima da shi ka zo ka faɗa da shi, ya ce wannan kafirci ne. To amma duk rigimar a inda za a yi ta an yi ta a can, amma kuma an kawo ta cikin social media, kuma a nan za a zo a yi ta tayinta. Mutum yana zagi, yana ta tone-tonen asiri, kuma daga baya kuma an kai shi gaban hukuma kuma ido na fata. To duk ba wannan ba ne, kiyaye mutuncinka da martabarka. Kuma kamar yadda na sha faɗa mana, kalli gidanku, kalli gidanku, kar ka tsiya ta kanka, kar ka tozarta gidanku. Za a zo neman aure, za a zo wani dalili zai zo a ce a gidanku ake neman wani mutumin kirki. To sai zama na cewar a'a, ke kaɗai kin lalata gidan, saboda duniya ta gane ki. Ke kina kallon kamar iyayenki ai ba su iya boko ba, wayar su keypad ce, saboda haka su ba su iya hawa social media ba, ko suna hawa saboda haka ta je ta canja suna ta bi ta wani wurin. To duk wannan ba shi ne ba, ba tsoron babanki ba, tsoron babarki ba, tsoron dangi ba, tsoron Allah shi ake nema. Ku dinga tsoron Allah. Ba wai abin ya takaita ne ga mata kaɗai ba, har mazan, har mazan kuna ta yi. Yanzu duk wannan wahalhalun rayuwa da muke ta sha, mun sha faɗa. Wannan tsitsi ɗin tashin goron zabo, kaza kaza, matsala ta kaza, matsala ta kaza, wallahi har da mu, har da irin laifuffukan da mu kanmu muke ta tsokanowa da kanmu. Kuma Allah ya alkawarin shi ba zai canja mana ba sai mun canja. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mu canja mu gani, wallahi sai Allah ya canja mana. Amma mun ƙi, mu mun ce ba za mu canja ba. Ana ta wa'azin tamkar ba a wa'azi, ana ta gaya muku gaskiya, sannan kun yi karɓar gaskiya. An ce ku yi, an ce ku daina. Doku kuna ganin cewa a kai da Allah can, ku lokacin ku ne, kuna da sharholiya kuma kuna da lokaci. Bayan alhali an waye gari wani ya mutu. Kwanaki nan wani bawan Allah a nan Taraba ne ya zo fa cikin rashin lafiya, ya yi wuf ya shiga cikin banki saboda rashin lafiya zai je asibiti, ya karɓi kuɗi ₦50,000. An ce da ya shiga ma kan kantar waɗanda suke ba da kuɗin yake cewa su taimaka masa ga layi, ya ce da Allah ku yi haƙuri, sauri nake, ban da lafiya, asibiti zan tafi. Aka ɗauko 50,000 nan aka bashi.
Wallahi suka ce yana fitowa ƙofar banki ya faɗi ya mutu. Ashe ajalin ma ya riga ya zo. To kun gani? Da yawa wasu daga bacci ake zare rai. Wannan dama Allah ya gaya mana, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Haka abin yake, zaka zo kana ka kwanta bacci, to Allah sai ya zare ranka. Shikenan fa, aikin gama ya gama. To mu yi alheri, mu yi taimako. Ɗan kasuwa, kamar yadda aka yi ta kira, ku yi alheri, ku yi taimako. Wannan taron da aka zo aka yi a Kano, gwamna ya tara ku, ya kira shugaban wannan babban 'yan kasuwa Aliko Dangote. Duk a ga alheri ya canja, mutane sun samu sauƙi. Wannan taron mai addu'a Allah ya sa shi ne sauƙi da rahamar mutanen Najeriya baki ɗaya. Amma wannan ci gaba da tsananta mutane, wallahi kar ku yarda da zagar kowa, wai ka sai tsohon kaya saboda haka yanzu ya tashi, dan haka bari ka ƙara mutane. A'a, Allah ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Sahabbai sun yi taimako, wasu ma dukiyar ta suka ɗiba suka bayar ga baki ɗaya. Yanzu da Allah ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Mutum gashi nan gonarsa da yake ji da ita gaba ɗaya ya ce ya Rasulullahi, na ba wa Allah. To ku duba ka gani, manzo Allah ya sa masa albarka, kuma manzo Allah bai ce a fasa wannan ba. Da haka ku yi taimako, ku yi tausayi, ku tausaya mutane. Allah ta'ala ya datar da mu. Da lokaci ya zo ya cin mana, ina ga za mu kwana sai Allah ya kai mu kuma mako na gaba, sai mu dora daga inda muka tsaya. Bila na faɗa daidai da shi ne daga Allah, Allah ya ba mu lada. Na kuskure kuma Allah ya mana gafara, Allah ya mana afuwa. Sallallahu wasallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.